Assalamu alaikum masu sauraron mu da masu kallon mu a cikin wannan shiri na Mu Tattauna da muke gabatarwa a cikin wannan shiri na Nasiha TV Zuntu, wanda yake zuwa muku misalin ƙarfe 8:30 na dare na kowane Asabar. Da farko dai, ranka daɗe, mukan so za mu so mu ji sunanka.
To, suna Alhaji Abdullahi Bala Zuntu.
To, alhamdulillah. Bayan haka, ranka daɗe, abin da yake tafe da mu, wani hankali za ka janyo ga yara matasa wanda suke tasowa akan harkar ilimi, musamman ganin yadda harkar ilimi ya taɓarɓare a yanzu?
To, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan dama da aka bani, aka zo musamman don a yi shigo da ni akan al'amarin da ya shafi ilimi. Shi ne ilimi ke cikin zaman duniya ne, wadda a wannan halin da ake ciki yanzu, ci gaban bai yiwuwa sai da ilimi. To sai mun zo mu samu jarabta. Yanzu an fara watsar da batun magana ilimin. In ka taɓa mutum zai ce, to ai na yi karatu ba samu aiki ba. Wadda yanzu a ta manyan 'yan kasuwa na irin su ɗan Aliko Dangote sauransu. Shi yasa ya bambanta da kowa ko a kanan ne. Ilimin da ya yi ya taimaka mishi wurin ci gaban kasuwancin shi. Yanzu na da yaro na Nafi'u, ya samu appointment da federal government. Ni kan ci uban shi na murna, amma sai zo durƙusa mai cin baba ya kai haƙuri. Albashi na ba zai ɗauka ma ba, ka yi haƙuri ka bar ni kawai cigaba da kasuwanci da. Na yi shiru, in ce ina ka san baka so, ai bai kamata maka nema ba. Kaga slot ɗin ka ja mana asarar shi kenan, kila da wannan ne ma cikin kora a gida ko a wani za a same shi. Ya ce daga baya ya yanke da shawara. Wace to Allah ya sa ma neman naka albarka. To dalilin ilimin da ya yi ga kasuwanci inda ka san shi ke ma kanshi. To da haka mun samu matsala ne, mu nan mun samu matsala, especially a jihar Kaduna. A jihar Kaduna ma a Kubau Local Government, a Kubau Local Government ma hadi gari na Zuntu. Zamanin mulkin Nasiru El-Rufai. Gaskiya bai samu mashawarta na kirki ba. Bai samu mashawarta na kirki ba. Ko da shi ya da kyakkyawan manufa ne, to mashawartan shi sun zuga shi ne, sun yi da mummunan manufa ne. Saboda na yi aiki a Kubau, lokacin na Kubau na san lokacin ma da malamai wajen mutum 2,800 da wani abu, amma muna neman ƙari saboda girman makarantun namu. Yawan makarantun da kowane ƙauye an buɗe makaranta, kowane ƙauye an buɗe makaranta, kuma kowa na son ya yi karatu ne. Amma da ƙarshe aka zuga shi, an zo ce amma malamai jarabawa, jarabawa ƙarya. Za ka samu mutum graduate ne ma first class ne, amma an ce bai ci jarabawa yan primary four ba. Wanda maganar banza ne, shi ne musu jarabawa la su ko da shi. Wanda ya musu jarabawa la su ko da shi, amma ba su jarabawa ba. Daga nan muka samu wannan matsala. Ilimin ya zo ya ƙara lalacewa, an je an kwaso mana, an ɗiyo mana 'yan tasha, 'yan iska. Yanzu ba sa koyarwa, an kori kirki, an ɗibo 'yan iska. Yawancin kaga sun matso ƙarshen wata ne kada su ɗiba albashi. Yanzu a Kubau Local Government a ce muna da makarantu sama da kusan 280 da wani abu, amma malaman mu kwata-kwata ba su ce 800 da wani abu ba, 900 ne ko da 30. Kwata-kwata malaman mu da mutu ana 2,800 da wani abu, muna neman ƙari ne. Yanzu kwata-kwata yanzu 1,800 da wani abu.
Ranka daɗe, ba dama a kai ma gwamnati koke akan wannan matsalolin din ta sani?
To ai yanzu babban matsalar shi ne harkar ilimi fa, especially na primary school, sai dai haƙuri. Saboda ilimin yanzu shi primary school, especially daga primary inda na sani, ba suna ƙarƙashin jiha ba ne. In jiha tana shiga ne kawai in za ta yi koran ma'aikata ko ya ta kaza ko kaza, takan shiga. Amma alhakin gaba ɗaya ilimin primary ina ƙananan hukumomi ne. Ita kuma duk ƙaramar hukuma jihar Kaduna, kowace ƙaramar hukuma ce ta ɗaukar malaman primary education da abokan gaban su ne. Don suna ga ana kwashe musu kuɗi, ana biyan su albashi da shi.
To ranka daɗe, a baya bayan nan shekaru kaɗan da suka shige an lalle an nuna an samu ingantaccen ilimi musamman a jihar mu ta Kaduna. Amma daga baya baya ana zargin gwamnati ta shuɗe ta taɓarɓarar da ilimi ne.
Ai ba zargi ba ne.
To yanzu da za a tambaye ka, wani shawara za ka bayar da inganta ilimi?
Wallahi shawara Shawara na farko shine kuskuren da ya rufa ya gyara.
Malaman da aka sallame su, duk wanda suke raye, ba wata asira ta ba da dawo aiki. Shi ne shawara na farko. Ka kori for qualified staff wanda su samu training na teaching, ka je ka ɗauko mutumin da ya shi ya kanta building ne, to a ajiye zai kore inda ake gini ne. Me ya kawo maganin wannan? Ka je ka ɗauko mu engineer, primary school shi suke buƙata, shi ma kanshi bai san ya san in ka ce bai san primary, bai san shi ba.
Kamar na hukumar 'yan sanda kenan ta daina ɗaukan masu digiri sai masu O level, saboda sun ce wa'yance yanzu sun zama suna aikin masu digiri saboda working experience.
To ka gani, jiyan ka babban matsalar ne kenan. In dai ana son ilimi ya dawo, wallahi sai an ɗauko wannan tsohon malaman da aka sallame su na a dawo da su aiki, dole ne. Amma in ba wannan aka yi da, wallahi tallahi muna cikin lalura, muna cikin lalura. Duk wanda ya faɗi wannan baya ga wannan, wallahi yaudara ne, propaganda ne kawai zaka ma gwamnati, baka so ka faɗi gaskiya. Amma in kana son ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah ne, to muna roƙon mai girma gwamna ya saurari jawabin da mutane suke yi. Wallahi akwai matsala duka, kuma ka dole ne. An kuma yana ganin kan ba matsala, zaga da kan shi gani.
To, masu kallo da masu sauraron mu, karken wannan tattaunawa kenan da babanmu kuma oganmu a wajen aiki, Alhaji Abdullahi Barau. Muna mika godiya. Za mu so in Allah ya sa muna neman wani dama daga gare ka, to za mu ƙara amsa baka gayyatan goro, goron gayyata don ci gaba da tattauna da kai a wani ɓangaren.
To ni ma na godiya sosai, wallahi na gode. Allah ya jagora.